السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar, 17 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wacce ta zo daidai da ranar 1 ga watan August, wato Augusta kenan da Hausa, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka saba yi. Karatun dai da muke yi daga littafin Alhayatun Nabawiyya, wadda muka yi dan ratse muka ɗauko littafin Malam Abdullahi ɗan Fodiyo, Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To yau za mu gabatar da darasi na 32, wanda zai kasance ci gaba ne da karatun da muka fara yi daga cikin littafin Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Malam Abdullahi dan Fodiyo, wato Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama. Kafin mu ci gaba, za mu yi amfani da wannan dama don kada mu manta mu yi addu'a ga malaminmu kuma limami a wannan masallaci, Dr. Abdullahi Muhammad Getso, saboda ɗan nauyin jiki da yake ji, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi lafiya. Saboda mun samu labarin bai samu halartar karatun da yake yi yau ba a wannan masallaci na Zone C kuke ko wane ne? Mu'azu bin Jabal. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙare shi da mu lafiya mai inganci. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali a iyalanmu da garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. In ba a manta ba, gabar farko da muka fara karantawa a wannan littafi shine inda malam, Allah ya yi masa rahama, ya ce, kana alaihi salatu wassalamu, ko kana alaihi salam a'laman nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ya fi kowa ilimi a cikin mutane. To mun ce insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan fuskoki daban-daban na yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita akan dukkan halittun Allah wajen ilimi. Amma in ba manta ba, bayanin farko da muka yi shine akwai hikima yanda Malam Abdullahi Gwandu da zai kawo siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara da siffar da tafi kowace siffa ɗaukaka. Siffa ta ilimi ta fi kowace siffa da za a siffanta ɗan adam da ita.
So don haka sai ya fara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa ilimi a cikin halittun Allah baki ɗaya. Karka ce a cikin 'yan adam, a'a, a cikin halittun Allah baki ɗaya, hatta mala'iku da aljanu da dukkan sauran halittun Allah waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi. Za mu kawo bayanai na fuskokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita akan sauran halittun Allah baki ɗaya ta fuskar ilimi. Amma kafin nan, ƙarin bayani akan wato wannan daraja ta ilimi. Ina jin na ambata cewa Malam Ibn Qayyim rahimahullah a cikin littafinsa Miftahu Dari Sa'ada wa Manshuri Wilayatil Ilmi wal Irada ya kawo fuskoki sama da 100 wajen bayanin fifikon ilimi da falalar ilimi da alfarmar ilimi da kuma girman ilimi. Sai da ikawo fuskoki na bayani akan girman ilimi da darajar ilimi da ƙimar ilimi da alfarmar ilimi, sai da ya kawo fuskoki sama da 100. Bari mu ga ko za mu iya karanta wasu daga cikin waɗannan fuskoki da Malam Ibn Qayyim ya kawo don mu fito da girman wannan wato siffa ta ilimi da ƙimarta da darajanta da kuma alfarmarta a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Malam Ibn Qayyim ya ce al-aslul awwal fil ilmi wa fadlihi wa sharafihi wa bayani umumil hajati ilayhi wa tawaqqufu kamalil abdi wa najatihi fi ma'ashihi wa ma'adihi alayhi. Wannan ya ce asali na farko wajen bayani akan ilimi shine cewa wato ai bayani akan ilimi da falalarsa da sharafinsa, wato alfarmarsa, da kuma bayani gamamman bayani akan cewa akwai buƙatuwa a rayuwa zuwa ga ilimi, kuma kowa da komai yana buƙatar ilimi don kyautatuwar rayuwarsa da ibadarsa, da kuma kyautatuwa ko ingantuwar ibadarsa da kyautatuwar rayuwarsa, da kuma cewa kamala gabawa da tsira a rayuwarsa da makomarsa ba za su taɓa yin kyau ba, kamala ba za ta taɓa tabbata ga bawa ba sai ta hanyar ilimi. Ba yadda za a yi bawa isamu kamala da jahilci a rayuwarsa da kuma makomarsa, ba zai yiwu ba, dole sai da ilimi. Don haka ya ce ƙala Allahu tabaraka wa ta'ala, shahidallahu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim. Suratu Ali Imrana aya ta 18. Allah ya shaida da kansa, ya yi shaida a kan tauhidinsa tabaraka wa ta'ala cewa babu abin bauta da ya cancanci a bauta masa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi, qa'iman bil qist, yana mai tsayuwa da adalci, la ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta da gaskiya Sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, al-aziz, mabuwayi, al-hakim, mai cikakkiyar hikima. A nan ta yaya za a fito da, a wannan aya, ta yaya za a fito da wato misali darajar ilimi da falalar ilimi da alfarmar ilimi da ƙimar ilimi, ta yaya za a fito da su a cikin wannan aya? Sai Malam Ibn al-Qayyim ya ce, istashhada subhanahu wa ta'ala bi ulul ilmi ala ajalli mashhudin alaihi. Allah ya tabbatar da shaidar masu ilimi akan abu mafi girma da za a yi shaida a kansa a duniya baki ɗaya. Mafi girman abin da za a yi shaida a kai shine tauhidin Allah. Duk wani abu koma bayan tauhidi ne, duk wani abin da za a yi shaida a kai koma bayan tauhidi ne. Tauhidi shine mafi ƙololuwan abin da za a yi shaida a kai. Sai ya ce to amma sai gashi wannan abu wanda ya fi komai ɗaukaka, tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi recognizing, wato Allah ya yi la'akari, ya tabbatar da shaidar ulul ilm, ma'abuta ilimi. Wannan fuska ta farko kenan da zaka fahimci wato girman ilimi da darajar ilimi da kimar ilimi, cewa ma'abuta ilimi Allah ya tabbatar da shaidarsu, ya gamsu da shaidarsu akan tauhidinsa. Faƙala, Allah ya ce, shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, mala'iku sun shaida. Sai ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi su ma sun shaida. Wa hadha yadullu ala fadli ilmi wa ahlihi min wujuh. Wannan wato la'akari da Allah ya yi da shaidar ma'abuta ilimi a kan tauhidinsa, da turanci wannan recognition da Allah ya yi ma shaidar ma'abuta ilimi na bayani, yana nuna falalar ilimi da ma'abuta ilimi ta fuskoki daban-daban. Ahaduha, fuska ta farko, istishaduhum duna ghairihim min al-bashar. Shaida da su, tabbatar da shaidar su, su kaɗai ma'abuta ilimi a game da tauhidinsa, banda sauran mutane, banda waɗansu sifofi da mutane za su yi siffantuwa da su, waɗanda suka siffantu da siffa ta ilimi, su kaɗai Allah ya yi magana da shi su. Wannan ya yi kima ga ilimi da masu ilimi. Wa thani, fuska ta biyu, iktiranu shahadati bi shahadati. Fuska shi wato gwama shaidar ma'abuta ilimi da tasa shaidar shi Allah. Kun gane karatu? Allah ya haɗa shaidar ma'abuta ilimi da tasa shaidar. Ya ce, shahidar Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Ya shaidar sa cikin shi Allah da kansa, an ga ko ya shaida a cikin tauhidinsa da mala'ikunsa, sannan ya haɗa da shaidar malamai, ya jero su a lokaci guda. Wanda ya yi kima da malamai da malamai. An bai karatu? A ya bayyana ko cewa Allah ya haɗa shaidarsa. Sabbi isma rabbika al-a'la, shine al-a'la ko al-a'la. Allah ya haɗa shaidarsa da shaidar malamai akan tauhidinsa tabaraka wa ta'ala. Fuska ta uku, iktiranu bi shahadati malaikatihi.
Gwama shaidarsa, shaidar malamai da kuma shaidar mala'iku, aka kawo su tare, ya haɗa shaidar malamai da shaidar sa shi karan kansa Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma shaidar mala'iku, sai ya kawo shaidar malamai. Wannan haɗawar da aka yi, wato kaga na farko ai cewa yi na farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi recognizing shaidar su, ya tabbatar da shaidar su. Fuska ta farko kenan ko? Fuska ta biyu, ba kawai tabbatarwa da ya yi da gare ta ba, a'a, ya haɗa ta da shaidarsa da shaidar mala'iku akan tauhidinsa. Wannan babu abin da ke fito da darajar ilimi kamar wannan fuska. Sannan wa thalith, wasu ko ya haɗa shi da mala'iku. Wa rabi', fuska ta huɗu, anna fi dhimni hadha tazkiyatuhu wa ta'diluhu, fa inna Allah la yastashidu min khalqihi illa al-udul. Fuska ta huɗu da take fito da darajar ilimi da malanta shi ne cewa a wannan shaida da Allah ya yi, wato wannan recognition da Allah ya yi da shaidar malamai ma'abuta ilimi, to a ciki akwai taskiya ga malamai. Mece ce taskiya? Wato tabbatar da nagartarsu, ita ce taskiya. Wato kamar abin da muke da review ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da taskiya, wato tsarkin, wato nagartar malamai, wa ta'diluhu, da kuma tabbatar da adalci, cewa malamai adilai ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tabbatar da shaidar kowa game da tauhidinsa ba sai wanda yake adali. Wanda yana nuna wato sai Allah ya tabbatar da integrity na malamai. Za a faɗa da ko ya tabbatar da nagartar halinsu da kuma kasancewarsu adalai ne, tabaraka wa ta'ala. To sai malamin ne ya cewa, ya ce wal khamis, fuska ta huɗu, ta biyar, annahu wasafahu bi qawli ulul ilm, cewa Allah ya siffanta su da kasancewarsu ulul ilmi, ma'abuta ilimi. Wa hada yadullu ala ikhtisasihim bihi, wannan yana nuna keɓantuwarsu da wannan sifa ta ilimi. Wa annahum ahluhu, da kuma cewa su ma'abutan ilimi ne, wa ashabuhu, su sahiban ilimi ne, laysa bi musta'arin lahu, ba sifa ce da aka aro aka yafa musu ba, ba sifa ce da aka ara musu ba, sifa ce da ta tabbata a gare su akan tauhidinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaɗaita wannan aikin, bai shigo da wani aiki ba sai wannan. Yace shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Kaga tun da ya faɗi shahida ta farko, ya ambaci zatinsa tabaraka wa ta'ala, sai ya ambaci mala'iku, ya ambaci ma'abuta ilimi, bai shigo da wata kalma a tsakani ba. Ko an gane karatun? Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'i, bai ce wa shahidal mala'ikatu ba, an fahimta ko? Bai kuma ce wa shahida ulul ilmi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Bai riƙa cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wa shahidal mala'ikatu wa shahida, a shaidan nan da ya faɗa ta wanda zatinsa yayi a kanta, yayi adafin shaidar mala'iku, kuma yayi adafin shaidar ma'abuta ilimi.
Ko an gane wannan? Allah ya sa mu dace. Al'ashir, fuska ta 10, annahu subhanahu ja'alahum mu'addina li haqqihi inda ibadihi bi hadhihi shahada, fa idza addawha faqad addaw al-haqqa al-mashhud bihi, fa thabata al-haqqu al-mashhud bihi, fa wajaba ala al-khalqi al-iqrar bihi, wa kana fi dhalika ghayatu sa'adatihim fi ma'ashihim wa ma'adihim. Cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa su masu ba da haƙƙinsa ne, malamai ma'abuta ilimi suke ba da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala wato gaba ɗaya a cikin halittu. Don haka idan sun ba da wannan haƙƙi, to haƙiƙa sun tabbata sun ba da haƙƙin abin da suke shaida a kai. Don haka gaskiyar wannan abin da suke shaida a kai ta tabbata. Don haka wajibi ne dukkan halittu su bi. Tunda malamai sun tabbatar, to kowa ma ya bi. An fahimta ko? Kowa ma ya bi, domin babu taɓewa a ciki, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Duka wannan ana nufin malamai masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Alwajhul hadi ashir fi tafdilil ilmi wa ahlihi, fuska ta 11, annahu subhanahu nafa at-taswiyata baina ahlihi wa baina ghairihim. Allah ya kore daidaiton ma'abuta ilimi da waɗanda suke ba masu ilimi ba. Allah ya kore daidaituwa tsakaninsu, babu daidaito. Su masu ilimi ba daidai suke da jahilai ba. Allah ya kore ba yadda za a yi ilimi da jahilci su daidaita. Don haka ba yadda za a yi ma'abuta ilimi su zan daidai da waɗanda suke ba su ba. Kamar yadda ya kore daidaituwar 'yan aljanna da 'yan wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da masu ilimi sai ya ce, ƙul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, ko cikin suratul Zumar. Haka kuma ya ce, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. So yadda Allah ya kore daidaituwar 'yan aljanna da 'yan wuta, haka ya kore daidaituwar ma'abuta ilimi da waɗanda suke ba masu ilimi ba. Fuska ta 12, annahu subhanahu wa ta'ala ja'ala ahlul jahali bi manzilatil umyan alladhina la yubsirun. Fuska ta 12, Allah ya sanya jahilai a matsayin makafi. Allah ya kamanta jahilci da makanta, ya sanya jahilai a matsayin makafi waɗanda ba sa gani. Faƙala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Ra'di ya ce, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatazakkaru ulul albab. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq, shin wanda suka san cewa abin da muka saukar a gare ka daga wajen Ubangijinka shine gaskiya, kaman huwa a'ama, daidai suke da wanda yake makaho? Kaga jahilci ko? Can maganar ilimi akai, mai kishiyar ilimi ba jahilci ba? To kaga tunda aka kawo makanta a nan wajen wato kwatantawa da ilimi, ana nufin jahilci makanta ce. Don haka jahilai a matsayin makafi suke. Wasafa subhanahu wa ta'ala ahlal jahali bi annahum summun bukumun umyun fi ghairi mawdi'in fi kitabihi.
Haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a wurare daban-daban ya siffanta ma'abuta jahilci akan cewa summun, kurame ne, bukumun, bebayi ne, umyun, kuma makafi ne, a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Alwajhu thalis ashar, fuska ta 13 da ke nuna ɗaukakar ilimi da darajar ilimi, annahu subhanahu akhbara an ulil ilmi bi annahum yarawna ma unzila ilayhi min rabbihim alhaq wa ja'ala hadha sana'an alaihim wastishhadan bihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato ya ba da labari cewa ma'abuta ilimi su ne waɗanda suke ganin abin da Allah ya saukar gaskiya ne, ma'ana su ne suke gaskata abin da Allah ya saukar. To kaga wannan ma wani ƙarin yabo ne Allah yake yi ga ma'abuta ilimi, kuma yana tabbatar da shaidar su akan tauhidinsa. Allah ya ce, wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq wa yahdi ila tariqin ila siratin mustaqim. Wa yara alladhina utul ilma, waɗanda suke ma'abuta ilimi suna gani, ma'ana suna gaskatawa, suna yin imani, allazi unzila ilayka, cewa abin da aka saukar maka min rabbika, daga wajen Ubangijinka, huwal haq, shine gaskiya, kuma yana shirarwa zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Kaga wannan ma ƙarin yabo ne ga masu ilimi. Abin burgewa a wannan bayani na Ibn Qayyim, duka waɗannan fuskoki na darajar ilimi da yake ta kawowa ba molanka yake yi ba, da ayoyin Qur'ani yake kawowa, ba molanka yake ba. Kowace nukɗa in ya ambace ta sai ya kawo ayar Qur'ani. Alwajhul rabi ashar, fuska ta 14, annahu subhanahu amara bi su'alihim wa ruju'u ila aqwalihim wa ja'ala dhalika kashahadati minhum. Allah ya yi umarni cewa a tambayi ma'abuta ilimi kuma a koma zuwa gare su duk abin da i ɗaure kai ko abin da ba a fahimta ba ko duk abin da ya shiga duhu, a koma zuwa ga malamai ma'abuta ilimi. Kuma wannan sai ya ƙara tabbatar da shaida gare su da kuma ƙara tabbatar da tazkiya ga ma'abuta ilimi, kuma da ƙara tabbatar da adalci ga ma'abuta ilimi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Lallai ba mu aika ba ga waɗanda suka zo gabaninka face mazaje waɗanda muke musu wahayi. Ba wani manzo da muka aiko a gabaninka face namiji ne, ba a taɓa aiko annabiya mace ba. Duka annabawan Allah da manzannin Allah maza ne. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi, shine azzikir. Azzikir a nan bi ma'anar ilim. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta ilimi in ba ku sani ba. Kaga wannan shaida ce gare shi, gare su, kuma umurni ne da cewa a koma zuwa gare su duk lokacin da abubuwa suka rikice ko suka shiga duhu ko aka shiga rudani, a koma ga ma'abuta ilimi. Ajwalhul khamis ashar, fuska ta 15, annahu shahida li ahli ilmi shahadatan dammanaha al-istishhadu bihim ala sihhati ma anzala ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Fuska ta 15 shine cewa Allah ya yi ma'abuta ilimi shaida, shaidar da ya shigar da ita cikin shaida da su akan ingancin abin da ya saukar ga manzansa. Faqala ta'ala, afa ghayra Allahi abtagi hakaman wa huwa alladhi anzala ilaykumul kitaba mufassala.
Wallazina atainahumul kitaba ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq fala takunanna minal mumtarin. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci ma'abuta ilimi cewa su sun ba da gaskiya, sun gaskata cewa abin da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya. Sai Allah ya ce fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance cikin masu shakka, masu wato ainihin misali ko kwanto. Ya Rasulullah, ga ma'abuta ilimi sun shaida cewa abin da aka saukar gare ka daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne. Kaga wannan ƙarin fito da daraja ta malamai ne da ma'abuta ilimi. Alwajhu sadis ashar, fuska ta 16, annahu subhanahu wa ta'ala sala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bi imani ahli ilmi bihi wa amarahu alla ya'ba bil jahilina shay'an. Allah yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tunda ma'abuta ilimi suka gaskata shi, kada ya damu dan jahilai ba su gaskata shi ba, kada ya ɗaga hankalinsa dan jahilai sun ƙaryata shi. Tunda ma'abuta ilimi sun gaskata shi, me zai sa ya ɗaga hankalinsa don jahilai wato misali sun gaskata shi? Yasa in kana da'awa, in ma'abuta hankali suka fahimce ka kuma wawaye suka je suna maka shirme, yaushe za ka ɓata lokaci kana sauraron su? Ina fata ai wato misali akwai wanda suke bai kamata ma ka ɓata lokaci gare su ba don wawaye ne. Sun haka Allah ya ce wa amarahu Allah ya aba bil jahilina shay'an. Allah ya yi masa umarni sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya damu da yin jahilai, kada ya damu da hayaniya ko hargowar jahilai. Faqala ta'ala wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. To dan haka ma'abuta ilimi in an karanta musu ko ga abin da suke cewa, yakhruna sujada, suna faɗuwa su yi sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala don tabbatar da gaskiyar abin da Allah ya saukar. To in dai su ma'abuta ilimi sun yarda, sun amince, sun yi imani, dan me yasa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai damu idan jahilai ba su ba da gaskiya ba? Wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'adu rabbina la maf'ula. Wa hadha sharafun azimun li ahli al-ilm. Wannan ɗaukaka ce, wannan alfarma ce ga ma'abuta ilimi. Anna ahlahu alimuna, cewa ma'abuta ilimi masana, qad arafuhu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amanu bihi, sun yi imani da shi, wa saddaqu, sun gaskata abin da ya zo da shi. Fa sawa'un amana bihi ghairuhum aw la. Dan haka ba wata damuwa waɗanda suke ba su ba ko su ba da gaskiya ko kada su ba da gaskiya, ma'abuta ilimi sun shaida gaskiyarsa. Don haka wannan ana lallashin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan yana ƙara fito da ƙima da daraja da alfarmar ma'abuta ilimi. Alwajhu sabi ashar, fuska ta 17, annahu subhanahu madaha ahlal ilmi wa athna alaihim wa sharrafahum bi an ja'ala kitabahu ayatin bayyinatin fi sudurihim, wa hadhihi khassatun wa manqabatun lahum duna ghairihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi ma'abuta ilimi, ya yi jinjina a gare su, ya ɗaukaka su ta yadda cewa ya sanya ayoyinsa bayyanannu Ya kimsa ayoyinsa a cikin kirazansu. Wannan kuma wata siffa ce da suka keɓanta da ita, kuma wata alfarma ce, wata daraja ce da martaba da suka keɓanta da ita, banda waɗanda suke ba su ba. Faƙala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin wato ainihin misali Suratul Ankabut: wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba fallazina atainahumul kitaba yu'minuna bih wa min ha'ula'i man yu'minu bih wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. الله تبارك وتعالى بل هي آيات بينات, بل آيوين waɗanda suke bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, a kirazan waɗanda aka ba ilimi, wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba waɗanda suke musun ayoyinmu face mutanen da suka kasance azzalumai. Wa sawa'un kana al-ma'ana anna al-qur'ana mustaqirrun fi sudurin ladina utul ilm, thabitun fiha, mahfuzun fiha, wa huwa fi nafsihi ayatun bayyinatun, fayakunu qad akhbara anhu بخبرين: أحدهما أنه آيات بينات، الثاني أنه محفوظ مستقر ثابت في صدور الذين أوتوا العلم. Bayanin da Allah ya kawo a wannan aya duk ɗaya ne in ka tabbatar akan cewa ayoyin Ƙur'ani ne waɗanda suka tabbata a ƙirazan waɗanda aka ba ilimi, sun tabbata, sun zauna, sun haddace su, sun kiyaye su. Tare da haka kuma su kansu ayoyin, wato ainihin misali, ayoyi ne da suke tabbatar da gaskiyar Alƙur'anin shi kansa, da gaskiyar annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gaskiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. A nan Allah yana ba da labari guda biyu ne, ninki biyu, cewa shi Ƙur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu. Na biyu kuma yana tabbatar da cewa tabbataccu ne ayoyin, haddatattu ne, sun tabbata a zukatan waɗanda aka ba ilimi. To don haka kaga wato wannan ƙarin daraja ne ga masu ilimi. Alwajhu thamin ashar, fuska ta 18, annahu subhanahu amara nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yas'alahu mazidal ilmi. Fuska ta 18 da take nuna ƙimar ilimi da darajar ilimi, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ga manzansa, cewa ya nemi ƙarin ilimi. Babu wani abu da aka yi umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya nemi ƙari sai ilimi. Umarni cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya nemi ƙarin ilimi, banda wani abu daban, banda ilimi, shi kadai aka ce ya nemi ƙarin ilimi. Wannan ya isa ya nuna maka darajar ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kalmar da muka ai siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta sa muke wannan karatun, ai ita ce siffar kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'laman nas, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa ilimi. Wannan mun duk wani mumini na hakika ya tabbatar da wannan. Duk wanda bai yadda, bai yi imani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ilimi ba banda Allah, ba wani mala'ika makusancin Allah, babu wani waliyi, babu wani manzo mursali, babu wani annabi, babu wani waliyi, babu wani salihi, Da ya fi manzon Allah sallallahu ilimi? Babu. Amma tare da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara mini ilimi. Wannan bai nuna daraja da ƙimar ilimi ba? Ba ce nemi ƙarin shekaru ba, ko ba ce nemi ƙarin hankali ba, ba ce nemi ƙarin kaza. Ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Alwajhu tasi ashar, bari mu ga ko za mu yi na 19 zuwa 20 a gurguje. Ba zai yi ba ko? Mu tsaya nan ko za mu ƙara na 19? Sauran minti nawa? Uku. To, alwajhu tasi ashar, fuska ta 19, annahu subhanahu akhbara an rif'ati darajati ahli al-ilm wal iman. Allah ya ba da labarin ɗaukakar darajoji ta ma'abuta ilimi da imani. Wannan ɗaukaka ta keɓanta ga ma'abuta ilimi da imani. Faƙala ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah zai ɗaukaka waɗanda aka ba imani cikinku da waɗanda suke ma'abuta ilimi, Allah zai ɗaukaka su darajat, darajoji. Allah ya sa mu dace. Na gaya mana fuskoki sama da 100, wajen 120 Malam Ibn al-Qayyim ya kawo. Kuma kamar yadda muka gani, za mu ga kamar yadda nake ta cewa ba molanka yake ba, yana kawo ayoyi ne yake istishhadi da su. Kuma haka za mu gani tun daga farko har ƙarshe, ko dai ya kawo aya ko ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a fuskoki 19 nan duka da muka yi ma, kun ga ayoyi kawai yake kawowa, bai ma kawo hadisi ko ɗaya ba tukunna. Allah ya sa mu dace. Wannan karatun muhimmancinsa shine don ya fito mana da yadda addininmu ya kimanta ilimi, ya darjanta ilimi, wanda kuma mu a yau kamar ba haka muke ba. Muna cikin waɗanda suke cici baya akan harkar ilimi, tare da cewa Malam Abdullahi nan da muke karanta littafinsa na wato misali Akhlaqul Mustafa, shine dai Malam Sa'adu Zungur yake cewa Shehu Abdullahi hakikatan ya bar mana gadon gaskiya, ilimi, hikima, addini duka da dabarar sarrafa duniya. Muka lalata, muka wargaza. Gashi sai ane mana dariya, babu tsuntsu ba tarko duka, walla mun yi hasarar duniya. Jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, ya ɗaura ƙafar mu da tsarkiya. Bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Ilimi mai amfani duka inda addininmu ya dogara. Ilimi mai amfani duka. Cikin fuskokin da Malam Ibn Qayyim zai kawo nan gaba watakila shine bayani akan cewa ma hatta a cikin dabbobi an fi fifita mai ilimi akan mara ilimi. Hatta a cikin dabbobi, kaga a wajen farauta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kare da aka horar da shi, aka ilmantar da shi ilimin farauta, in ya kamo dabba ku ci. Amma wanda bai samu wannan horon ba, in ya kawo dabba ba za ku ci ba, mushe ne. Hatta a cikin dabbobi malam Allah ya bambanta mai ilimi da mara ilimi. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ba mu sa'a. To mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. Malaminmu kuma limaminmu Dr. Abdullahi Gezo, Allah ka ba shi lafiya. Allah mu ma ka ba mu lafiya, ka kare mu da lafiya, ka hore mana abin da lafiya za ta ci, ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.